Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kisu. Ke? Ka za ki zo gida. Asibitin nan shi kaɗai nake da shi. Shine jari na.
Menene dalilin na ƙin ƴa mace?
Yanzu ke kin yadda zaki iya rabuwa da ni?
Ai na ɗauka idan na zo zaka zare min ido ka ce baka yarda ba.
Can bai kamata a ɗaga masa kafa.
Wasu irin magana kake mun a cikin ofis ina ne?
Zan zauna da ke, amma ba ni da wata alaƙa da ita. Kada ki sake ki danganta sunanta da ni. Kada ki sake ki kira ta da sunana. Ke ce uwarta, ke ce ubanta.
His wife keeps out of his way, suggesting that the relationship is industrious. His attitude becomes a nightmare, and his long-time behavior has become increasingly bizarre. 'Ya Mace.
Ni ne fa Nazifinki wanda kika fi so duk duniya.
Ni yanzu na fi son 'yata fiye da kai wallahi.
Wani irin hali ne yaron nan yake da shi da ta ɓoye mu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
R. Agadas Global Investment will brought the blockbuster movie of this year. 'Ya Mace.
Yau ina son in sani Nazifi ne yake wannan magana ko kuma inuwarsa ce ko kuma mafarki nake yi.
Wannan ita ce gaskiyar kalar Nazifi. Dama can a bayan inuwan na ɓuya.
'Ya Mace.
Ni in haihu mace? Ƙarya ne wallahi.
So nake in ji me kake gudu kake tsoron haihuwar 'ya mace.
Na san dai rashin imaninka ba za ka taɓa cewa za ka kashe ta ba.
What? Kashe wannan da kike gani ba komai ba ne, in kin banne yanzu wallahi zan.
'Ya Mace. He will never change his attitude. He will never change his behavior. But the lifetime has changed. 'Ya Mace.
Ba ƙaramin aiki na ba ne duk in tona mai asiri ko a gaban uwarsa ne ko a gaban matarsa kai ko a gaban waye.
Wajibi ne mu tura ka kotu.
Wanda suna karɗawa 'yarka?
Ni ba zan raɗa wannan yarinyar suna ba.
Yes.
'Ya Mace. Executive Producer Masuda Ibrahim. Story and screenplay Awal D. Yakasai. Producer Abdulaziz Esmol and directed by Awal D. Yakasai. 'Ya Mace. The saga will continue, but the consequences will now be stopped at the Sheffield. 'Ya Mace.
Ban tambaye ki ba cewa danginku maza kuke haifa ko mata? Kika ce min maza kuke haifa?
Mu batta ta neman mafitanta da kanta da kanta.
Nazifi ka cuce mu, ba za mu taɓa yafe maka ba. Nazifi Siyama ta mutu.
'Ya Mace.
Assalamu alaikum. To kamar yadda wannan kamfani mai albarka ya saba zama irin wannan a duk ƙarshen shekara. Ko ce ƙarshen shekara muka yi zama irin wannan domin tattauna batun kamfani da irin nasarorin da kamfani ya samu. To lokaci ya zo. Kuma ba abin da za mu ce da Allah sai domin wannan shekarar wannan kamfanin ya samu gagarumin nasara da bai taɓa samu ba a tarihin kamfani. Alhamdulillahi, robobinmu sun karɓu, kamfanin nan ya samu riba mai yawa. Saboda haka ina taya gaba ɗayanmu murna. Duk wani ma'aikaci da yake cikin wannan kamfani ina mika godiya ta gare shi gabaki ɗaya, musamman ma'aikacinmu Faruku. Saboda Faruku ya nemi ya zama, ko in ce ya ma zama zakaran gwajin dafi a wannan kamfani, saboda jajircewarsa da ƙwazonsa da himmarsa na ganin kamfanin nan ya kai gaci da ake buƙata ya kai. To alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin kamfani ya samu riba mai tarin yawa.
Saboda haka Faruku, wannan ƙwazon da ka nuna, wannan kamfani namu mai albarka ya yanke shawara zai yi wa Faruku ƙarin matsayi na musamman da kuma ƙarin albashi shi ma mai tsoka saboda wannan himmata ka da ka ba. Ina taya kan murna. Sannan magana ta gaba da muka ƙara zama muka duba, muna buƙatar sababbin ma'aikata a wannan kamfani namu. Ma'aikatan kuma waɗanda suka san aikin. Domin alhamdulillahi karɓuwar da robobinmu suka yi a gurin jama'a ya sa abin da muke producing na robobi a wannan kamfani demand ɗin yana da yawa, amma ba ma satisfied ɗin customers ɗinmu da robobinmu, saboda sun zamanto sun yi ƙaranci a kasuwanni. Demand ɗin sun ya zama high, to ya zama dole akwai buƙatar za mu ɗauki sababbin ma'aikata nan gaba. Wannan shine a magana ta nake so ta mana sanar da ku, ku san da ita. Baya ga haka, wannan kamfanin namu mai albarka bai tsaya haka ba. Akwai yiwuwar maganar ƙara muku albashi duk wani ma'aikaci da yake cikin gidan. Duk da dai maganar na ɗan gaya muku ne amma bata gama kankama ba, amma insha Allahu saboda yadda muke ganin yadda abin namu yake tafiya, to mu muke so mu kyautata wa ma'aikatanmu, mu ƙara musu albashi yadda muke jin daɗi su ma ya zamanto suna jin daɗi. Wannan zai ƙara encouraging ɗin ma'aikata ga baki ɗaya ya zamanto sun mai da hankali akan ayyukansu. A ƙarshe, a madadin wannan kamfani namu mai albarka, ina son ku a matsayinku na jakadu na ma'aikatan gidan nan, ku isar da saƙon gaisuwa da kuma godiya ta musamman ga duk wani ma'aikaci da yake cikin gidan nan, tun daga kan babba har izuwa ƙarami. Muna miƙa godiya ta musamman gare shi, muna gaishe shi, muna masa kuma fatan alkhairi, muna masa fatan za a shiga sabuwar shekara lafiya. A taƙaice wannan shine jawabin da nake da shi a gare ku baki ɗaya. Idan akwai wani da yake da wata magana, a ƙofa a buɗe take sai ya yi magana.
Menene dalilin da ya sa Faruk fi kowa zama gwarzo a cikin wannan kamfani?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da yi, domin wataƙila akwai wani ma da yake da ita a zuciya amma bai samu ya amayar da. To zan wannan amsa ba ga Jabir ba kaɗai, da ku da kuma duk wani da za ku ji wataƙila yake da irin wannan tambaya a wannan ma'aikata tamu, idan ya tambaya ku ba shi wannan amsar da zan ba ku. Akwai dalilai masu yawa wanda idan muka ce za mu lissafo su, to gaskiya za a ɗauki lokaci, domin lokacin namu ƙwararre ne. Amma zan ɗan lissafo muku kaɗan daga cikin dalilan da ya saka Faruk ya zama zakaran gwajin dafi a wannan ma'aikata kuma ya cancanci waɗannan abubuwa da na lissafa a baya. Na farko, Faruk yana daga cikin mutumin da ya kawo mana baƙi daga ƙasar waje, musamman ƙasar China, suka zo suka zuba hannun jari mai tsoka a wannan kamfani, wanda ya jawo kamfanin nan namu yake producing ɗin wasu abubuwa masu yawa wanda a da ba ma yi, kuma ya janyo riban mu ta ɗaga maimakon ƙasa. Wannan na daga cikin dalili na farko ce. Sannan kuma Faruk shine mutum da ya saka wannan kamfani akan wata hanya wanda a da ba ma yi. Wanda duk ya kwana ya tashi ya san cewa kamfanin nan da baya amfani da wani abu da ake kira business online. Faruku shi ya introducing ɗin wannan kamfani akan wani business through internet, wanda alhamdulillah kamfanin nan ya ci gaba ya kuma samu wasu ƙarin hanyoyi masu muhimmanci ta dalilin wannan business ɗin da muke yi ta internet. Domin yanzu mutum ko yana ƙasar nan ko baya ƙasar nan, ko yana garin nan ko baya garin nan, mukan yi business da shi through internet, wanda kuma Faruku shine introducing ɗinmu akan wannan aƙida. Kuma alhamdulillah kamfanin nan ya ji daɗin wannan abu. Ina fata kowa ya gamsu da bayanin da na yi. Idan ba wani mai wata magana, kowa zai iya Koma office ɗinsa, ya koma bakin aikin. A Faruku, kafin ka tafi, ina so ka je main head office ka kai. Wannan ya ƙunshi abubuwa ne masu muhimmanci, akwai takardu da kuma sunayen jerin sunayen manyan mutane da suka zuba hannun jari a cikin wannan kamfani.
Hello, ranka ya daɗe. A insha Allah zan yi ƙoƙari in kai kafin Maghrib in Allah ya yarda. Eh, insha Allah.
Yaron nan muka gan shi a nan, mu bar shi kawai mu tafiya mu.
Ba wannan magana. Kawai mu je mu kai musu shi, mu ƙara gaba. Za ka riƙe yaro ne?
In ka kai shi, ni ba zan riƙe yaro.
Ta ina za ka kai shi?
In ka bar shi a nan gan zai fi sauƙi, sai a samu na wani ya zo ya tafi da shi kawai.
A tausayin rai.
Wani tausayin rai. Wa alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Na zo zan wuce ne sai na ga halamun kamar dai ba ɗanku ba ne, akwai wani ɗan kwai wani abu da haka.
Eh, mun biyo ta nan sai muka ga wannan yaron a nan gurin. Amma da alamun kuma ɓata yayi. Da mun tambaye shi sunansa ba ya kasa gaya mana, ballantana mu kai shi gidan da yake. Gashi kuma baya magana. Sannan
Ah, ya sunanka?
baya magana. To tun ɗazu faman da muke tafi da shi ya magana, ballantana a san ma inda ke gidansu ma yake.
Ai lalacewar zamanin nan ta kai. Ɗan ƙaramin yaron nan.
To ya.
Iyaye suna da sakaci.
Yanzu ina ganin ko a kai shi wurin hukuma.
Ɗana ne wallahi.
Ɗanki.
Ɗana ne wallahi.
Ɗanki.
Ina ku same shi?
Ɗanki. Amma kika bashi a irin wannan yanayin?
Allah, wallahi ban san sanda ya fito ba ne. Allah sarki boyi, ya haƙuri.
Ni fa ban yarda ɗanta ba ne.
Ɗana ne wallahi.
To shikenan.
Ya haƙuri, ya haƙuri ne na kuka.
A idan kuka duba ai za ku ga ɗan kwai halamun kamanceceniya haka.
To shikenan. Allah ya
Allah ya kiyaye.
So mu sa
kiyaye gaba. Mu sa shi kawai.
Na Allah ba Allah ba za ka ce da ni komai ba kai.
Kiyaye.
Me kike so in miki?
Na Allah ka taimaka ka rage min hanyar mana.
Kai ba damuwa. Bismillah. A ba damuwa. Na gode sosai.
A'a, ai bai kamata ka yi min haka ba. Yadda ka kyautata min na ji daɗi, ni ma ya kamata ka mu shiga ko da ruwa in baka ka sha mana.
Wato ina da uzurin da nake so in yi shi kuma ina so in yi ne kafin sallar magriba.
Dan Allah ka zo mu shiga, ruwa kaɗai za ka sha sai ka fito, ka yi haƙuri.
To ba damuwa.
Haba ko kai fa. Bari in je in kwantar da yaron nan ya bacci, ina zuwa.
Bismillah. Ba damuwa.
Me za ka sha?
Ɗan lemu.
Lemu?
Masha Allah. Na gode, ni zan tafi.
Ha ba can yana za ka tafi.
Akwai wani aika da aka yi. Sannan kuma na ga daga ganin gidan na san ke matar aure ce.
Ba ni da aure. Ka iya zama. Ko kwana za ka iya ba komai.
Ga wannan. Ɗan bayar.
Ai haka?
Eh, a saya mishi wani abu, sai kuma ki dinga kulawa da Allah.
To shi kenan.
Ɗa na kowa ne. Ki dinga kula. Allah ya tsare.
Amin.
Na yi nisa ban ƙaura a ayarin sau ba, na yi sauri ba za ku a ce da ni rago ba, murmushi ko ba za ya rabe da dariya ba, ni farin jini ban zama mai bakin jini ba.
Na yi nisa ban ƙaura a ayarin sahu ba, sauri sauri ba za ya rage na hanzari ba, murmushi ko ba za ya rabe da dariya ba, nai farin jini ban zama mai bakin jini ba.
Komai na da ke nake, inuwar ki na fake, ko zazzaɓi nake, sauƙin ga ke yake, wai ina kike, sai faman haki nake, magiya nake, in ki fito juwa nake.
Gani na dake sai kallon ka nake, murmushi nake don burge na kake, wata rawa kake ban sha'awa take, kwaikwayo nake in nai sai na ɗan dake.
Rangaji na ba zan yi na birge wata ya ba, ban da ke ba zan ma yabi wata can daban ba.
Kwalliya ta ba zan yi wa wanda ban da kai ba, tunda baka sanya ni cikin bakin hali ba. Sararin kure gudu, mai kore 'yan kudu, ka gaji zuhudu, ka ziyarci huɗu, mai ƙaunar Muhammadu, da begensa Ahmadu, na Rasul Hamidu, a ƙaunar ka ban gudu.
Allahu ahadu, sarki as-samadu, lam yalid wa lam yulad, ya rabbi wahidu, ga nugun kamajidu, sarki alwadudu, na gode da kaman baiwar ka dan Muhammadu.
Rabbi salli salatan li khairil anami, sayyidul umma wanda ya zamto imami.
Ahlan wa sahlan alaika ya harimi, wanda san shi bai bar ni na yau bakin jini ba. Daga kanki na gama, ban kuma a rangama, yanzu ko da an jima, na yi miki munazzama, tsari da lalama, zance da hikima, ki mini kwaɗan rama, in sha da ‘yar zuma.
Gashi na yi ma, yanzu yanzu na gama, saura da me kuma, yanzu yanzu in yi ma. Dama na jima, ina so mu san zama, kafin na hattama sai na yi maka hidima.
Mace ta gari ba za na ki amsa sallama ba, ƙara so ba zan kasa yi miki hidima ba.
Zuciya ba zan buɗe
Wallahi dan sha'afa ne. Wallahi kaga sai yanzu ne zan tafi yin uzurin naka saboda akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da ya riƙe. Oh, ba damuwa. Okay, na gode.
Barka dai. Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Lafiya lau.
Da Allah nan ne gidan wata mata da ɗan take da wani ɗan yaro haka ƙarami haka baka da tsayi dai fara.
To dai ka tabbatar da haka ne, me za ka shiga ka gani wannan? Ai zai fi sauƙi ko?
Wato ɗazu ne na shiga gidan kasan saboda na kaman kai makocinta ne shi sa na ga ya kamata in ɗan tambaye ka haka.
Amma bawan Allah banda abin ka inda ka shiga ɗazu ai in ka dawo za ka gane gida. Sai ka shiga ba wani abu ni da kake gani na ba abin da ya daman da harkar wani kaji. Abin da yake gabana kawai shi nake.
Ba damuwa, na gode. Assalamu.
Hello? Eh. Eh, ya zo ya shiga. No, ya shiga ya fita. Yes, eh.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Ranka ya daɗe.
Ya Faruk? Na gajiya.
Na kwana.
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Bismillah, zauna. Faruk,
Na?
lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau ranka.
Na ka tun da ka shigo kamar baka da lafiya ko kuma akwai wani abu da yake damunka.
Babu komai.
Abin da ya sa dama na kirawo ka, ina so ka tattara min duk bayanan kuɗin shigar da muke tsammani watan gobe. Idan ka gama, sai ka turo min shi ta email ɗina kawai.
Insha Allah sir.
Da Allah kar ka manta.
To ga flash ɗin dama.
Ok, yawa, duk ka saka abubuwan a ciki ba?
Na saka.
Shi kenan za ka yi tafiya. Faruk. Ka tabbata ba abin da yake damunka?
Babu abin da yake damuna ranka.
Shi kenan jika.
Sannan mu.
Barka da zuwa.
Sunana ASP Balarabe. Na iya sanin sunanka?
Sunana Salisu Figo.
Malam Salisu Figo. Ina so ka bani haɗin kai. Akwai wasu tambayoyi da na zo domin in maka.
Ba damuwa.
Wannan gidan, gidan Falmata.
Eh.
Kana da masaniyar wanda ya shiga gidan nan na ƙarshe?
Gaskiya ba ni da masaniyar wanda ya shiga gidan nan na ƙarshe.
Wanda ya shiga fa?
No, gaskiya shi ma ban sani ba.
Malam Salisu Figo.
Na'am.
Zan so ka yi tunani mai kyau kuma ka bani haɗin kai domin kai nake da shi wanda zai iya taimaka min wurin fara bincike na. Me za ka iya tunawa dangane da wanda ya shiga gidan nan ko kuma wani abu da ya faru a cikin gidan nan? Me za ka iya tunawa domin ka taimaka min wurin bincike na domin gano wanda ya kashe matar gidan?
Kana nufin ta mutu?
An kashe ta jiya da daddare. Zan so ka saki hankalinka ka kuma yi tunani mai kyau. Me ka sani ya faru jiya a gida?
Na tuna. Saboda a daren jiya marigayiya ta samu bakoncin wani mutum mai siffar mutanen kirki. Dan in ba manta na yi ba, wajen misalin ƙarfe 9 da dare wani ya zo ya shiga ya kuma fita cikin sauri.
Me za ka iya tuna bayan haka?
Daga wannan gaskiya abu ɗaya kawai zan iya ƙara tuna.
Menene abu ɗaya?
Lambar motar.
Assalamu alaikum. Sunana Ɗantani Balarabe daga hukumar bincike ta fararen kaya. Na zo gurinka domin in bincike ka akan mutuwar wata baiwar Allah da aka kashe ta jiya da daddare a falon gidanta.
To amma me zai haɗa ka da mutuwar wata bincike haka da kamfanin nasara?
Saboda mutum na ƙarshe da ya fita daga cikin gidan kafin a kashe marigayiyar yana da alaƙa da wannan kamfanin na sarrafa robobi. Kuma ina ƙarfafa zaton kai ne.
Amma ina ganin ai baka da wata ƙwaƙƙwaran dalili da za ka ce ni kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka. Na farko, kai ne mutumin da aka gani kafin a kashe ta, tare da ita a mota da ɗanta, ka zo kai fakin a ƙofar gidanta da yamma. Ko ka shiga cikin gidan tare da ita, ka fito ka shiga mota ka tafi. Bayan ƙarfe 9 da 'yan mintuna, ka sake dawowa. Ka zo kana tambayar gidan da ka shiga. Wani shi ne ya tabbatar da cewar a ranar ka fara zuwa gidan. Lokacin da ka shiga gidan, ka ɗan ɗau lokaci kaɗan sannan ka fito kana sanda duk a rikice. Ka faɗa mota ka tafi. An yi haka? Sai dalili na yanayin fuskarka. A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin. Ka san fuskar waye? A fuskar mai laifi kaɗai nake ganin irin wannan yanayin. Don haka, you are my primary suspect.
Me kake nufi kenan?
Ina nufin you are under arrest. Muje, muje. Malam Faruku.
Haka ne.
Ina so ka ɗauki tunaninka ka mai da shi ranar Alhamis 15 ga watan Januwari na wannan shekarar. Za ka iya tuna duk abin da ya faru a wannan ranar?
Shakka babu, zan iya tuna abin.
Za ka iya larabta min abin da kai a wannan ranar fitowar rana zuwa faɗuwarta?
Ƙwarai zan iya kai da.
Ba ni labari.
Menene dalilin da ya sa Faruk ya fi kowa zama gwarzo a cikin wannan kamfani? Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da yi, domin wataƙila akwai wani ma da yake da ita a zuciya amma bai samu ya amayar da ita ba. To zan wannan amsa ba ga Jabir ba kaɗai, da ku da kuma duk wani da za ku ji wataƙila yake da irin wannan tambaya a wannan ma'aikata tamu, idan ya tambaya ku ba shi wannan amsar da zan ba ku.
Kana nufin shine abin da ya faru?
Wannan shine gaskiyar abin da na gani.
Gashi za ka iya aikata laifi, amma da ganinka baka iya ƙarya ba. Idan har na fahimci labarin da ka bani, kuma na yi amfani da hikimata ta jami'in tsaro, ba kai kaɗai ya kamata mu kama ba.
A ranka ya daɗe, wa kuma ya kamata a kama?
Abokin aikinka. A yadda ka bani labari, tabbas ba masoyinka ba ne, maƙiyinka ne.
Kana nufin Jabir?
Lafiya? Lafiya kenan. Ku kuma me ya haɗi na riƙo?
Idan mun je can za ka.
Mu je ina, can ina. Da sannu in mun je can ko me za ka fahimta. Kai, kama shi.
Malam Jabir, ina son ka bani haɗin kai, ka amsa min tambayoyin da nake so ne. Za ka iya?
Me zai hana?
Ranar 15 ga wata, ina kake?
Na halarci wani mitin na kamfaninmu. Da yamma ta yi na tafi yawon shaƙatawa. Da dare na wuce gida kamar yadda na saba, na je na kwanta.
A ina kake yawon shakatawar?
Ba ni da wani specific waje da nake zuwa. Ko ina ta kama.
Ranar a ina ka shakata?
Dream Park.
Kai kaɗai ne ko tare da wani?
Ni da wata budurwa ta ce.
Wace ce wannan budurwar taka, Malam Jabir?
Ikilima. Mafi yawan lokaci da ita muke fita.
Ikilima. Ikilima. Ikilima.
Namiji ba kowa ba ne face mugu, azzalumi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na ba ne.
Ba haka ba ne, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansumal, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me yasa kika ce mazan 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba dan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.